Gaskiya gaskiya abin da ya shafi shagulgulan sallah da ake yi, yanda ake sakin 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata da matasa, suna gudanar da abubuwa wanda yake sun saba ma ka'idar shari'a kwata-kwata. Don niyya sau da yawa zaka gani a lokacin da ake bukukuwan sallah, musamman mata, za ga sun watsi da ainihin hijabi, sun koma gele, suna sanya gele, suna zuwa kamar ba 'ya'yan musulmi ba. Wannan abin gaskiya wani haƙƙi ne akan iyaye mu kula ƙwarai, mu sa ido mu ga abin da 'ya'yanmu suke gudanarwa, saboda amana ne 'ya'yanmu a gurinmu. Allah zai tambaye mu kiwon da ya ba mu, kamar yadda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, watan dukkan kuma kiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. To 'ya'yan nan fa an ba mu kiwon su ne. Lalle lalle mu rinka sa ido muna ganin abin da 'ya'yanmu suke. Sannan kuma 'ya'ya ɗin, ina jan hankalin matasa mu tsoron Allah. Ranar idin sallah rana ne na ibada, na ziyaran 'yan uwa, na kai ainihin watan gaisuwa da ainihin kyaututtuka na alkhairi zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Amma abin kai cike da abin bakin ciki, sai kaga wasu kuma sun shirya ainihin fatittuka da ake fati kaza kaza da shaye-shaye da abubuwa wanda ka saba ma shari'a. Wannan gaskiya abin ban takaici ne ƙwarai ɗin gaske. Na haka muna kira ga matasa su ji tsoron Allah, su sani ba su ɗin nan abin da suke gabatarwa fa Allah yana halarci a gaban su, yana gani, ko ana rubuta za mu tambaya a kai. Don haka sallar idi ba gurin ainihin holewa ba ne a je a yi abin da ya saba ma umarnin Allah madaukakin sarki, a rinka yin abin da bai dace ba. Har tattali ake yi, wai ana tattara kuɗi a abin da za a yi na fati bayan an yi sallar idi, wanda wannan gaskiya saba ma shari'a. Saboda haka ina jan hankalinmu da mu kiyaye, mu kuma ji tsoron Allah, mu bi dokokin Allah sau da kafa. Kada mu ɗauki ranar idi shine ranar saɓon Allah. A wannan lokacin da za ka yi saɓon Allah a wannan lokacin, to zunubinka kuma zai zama irin falalar da ake samu, to zunubinka kuma zai zama girma irin haka. Allah ya kiyaye na.